Kuma waɗannan yaran wallahi sai sun zama wa APC annoba, ina tabbatar maka. Saboda bari in gaya maka gaskiya, duk abin da waɗannan suke a rediyo ina ba mutane haushi. Mutane ba inda za su yi ne saboda ba su da gwamnati.
Amma APC ta barranta kanta da ire-iren su.
Ƙarya ne, bata barranta kanta ba har yanzu. Ai akwai waɗanda yake SASA ne ma a gwamnati, kuma suna cin mutuncin mutane, amma gwamna bai taka musu birki ba.
An ji maƙogaron jam'iyya yayi magana kan cewa da
Maƙogaron Waye maƙogaron jam'iyya?
Na yanzu.
Na waye? Ya sunansa?
Na jam'iyyar APC na Kano.
Ya sunansa?
Kamar Awali Soja.
Sakare ne da kiki da Allah. In kan ji wannan magana daga bakin wannan sakaran, ai ka ɗauke ta zancen banza ce, zancen wofi. Na ɗauka zaka ce kamar irin su Dogo ko su Alhajin Baba daga bakin su ka ji, sannan da ko professor na sakataren.
Bichi shine mai magana da yawun jam'iyyar
To ai sun yi shirme, sun yi gwari da suka ɗauke shi, domin bai da basira, bai da tunani, kuma bai iya shugabancin jama'iyya ba, bai san yadda ake jama'iyya ba. Dan tagarana ne a jama'iyya.
Gashi yana ta ƙoƙarin ya ce a haɗa kai, ba a yarda da a dinga cin mutuncin juna ba 'ya'yan jam'iyya.
Ƙarya yake yi. To ni yanzu ba shi ya fito ya ci mutunci na ba akan cewa wai an kore ni? Laifin uwarsa ne masa? Mene masa? Ko jama'iyya ne wa laifi? Ba wanda ne wa laifi. Amma saboda menene ni ba zan bi gwamnati ba, ba zan bi yarima a sha kiɗa ba? Wannan shine dalilinsa. Amma dalili wanda cin mutunci ne wa jama'iyya? Idan na ce na yi antifati, na yi antifati.
Kana da rigima da gwamna, shi kuma gwamna shine jagoran jam'iyya gaba.
Idan Idan ina rigima da gwamna sai me? Gwamna a cikin jama'iyya ta yi zo ya sami ni, bakon haure ne shi a cikin APC. Ko dan an ce shine jagora shikenan sai kowa ya bi shi?
Sai zama ubanta gaba ɗaya.
A'a, ba ubanta ne ba gaba ɗaya. Magana ta gaskiya, kai dai ka ce da gwamnanta ne. Amma uba a cikin jama'iyyar APC ai yanzu babu, ba ta da uba a Kano. Tana dai da masu shirme a Kano.
Kamar ya bata da shi?
A ni ban san uban APC a Kano ba, domin ba ta da iyayen kirki. Da tana da iyayen kirki, da ita jama'iyya ko ɗanta ne laifi, sai ta kira wushi ta ja masa kunne, abin da kai ba daidai ba ne, Allah ya maka albarka, ka daina, sai ya daina. Amma irin mu a ce wai za a bi da mu wai ta wani kamar man mai ne ka ɗora shi akan wuta, ka ɗauko ƙosai ka dinga soya shi ina cu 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 cu. Ka san mu ba za mu ji tsoro ba. Kai da ganin idan kwamanda ka san ba shi da tsoro a cikin siyasa, ba shi da tsoro a dukkan al'amura. Kuma na iya mu'amala, kuma na iya siyasa, kuma siyasa ta haife ni, ba sabon shiga ba ne ne a siyasa. Na fi gwamna iya siyasa, na girmi gwamna a siyasa, a shekaru na gwamna, amma a mulki Allah ne ya bashi, kuma bana inkari. Na san gwamna ne, kuma na san gwamna na ne, ba zan iya cewa ba gwamna na ba ne. Amma dai ka sani a komai na duniya na fi shi ƙwarewa. Wannan shine magana ta gaskiya.
Idan jam'iyyar misali yanzu ta ga dacewar ta kira kwamanda a zauna, ta ce a mai da wukar, za a mayar?
Wannan kuma wani abu ne daban, lokaci shi zai nuna haka. To mu bari lokacin ya zo tukunna, in ya so in ya nuna hakan shi kenan, in kuma bai zo ba shi A to in ya kure kuma wannan kuma ba asarar su ba.
yana neman kurewa kwamanda.
Kwamanda bai da asara.
Kwamanda ba ta fara yaƙin neman zaɓe.
Eh to kwamanda dai ina gaya maka ba shi da asara.
Har yanzu kwamanda bai san ina ya dosa ba.
A'a, ni na san ina na dosa. Zan zaɓi duk mutumin da yake da gaskiya da adalci, zai wa talakawa adalci, ba zai hana su ruwan sha ba, ba zai hana su magani a asibiti ba, ba zai hana talakawan ƙauye takin zamani ba, ba zai hana su walwala ba, sannan kuma zai kula da al'amuransu. Na faɗa na sake faɗa, zan ɗaurewa wannan ɗan takarar wannan gwamnan gindi a kowace jama'iyya.
Wannan abu da ka lissafa, wanne aka hana a Kano yanzu?
Abba bai ba mutanen Kano ruwan sha ba.
Ana aiki, an ɗauko mutane ƙwararru sun zo suna aiki.
Ina zuwa don Ina zuwa da Allah, flashin ne, zancen banza ne. Gada ba ita muke so ba. Da wannan kuɗin da aka yi gada da sauransu, da wannan kuɗi na auren bazawarai da aka yi, ka duba Legas, biliyan 2 ta ware akan ta ƙara ƙarfin wutarta. Wannan auren na bazawarai ai asara ne yin wannan auren, kuskure ne yin wannan. Ina zuwa tukuna. Kuskure ne wannan auren ko a cikin musulunci. Ba taimako aka yi ba. Mutumin da bai da aikin yi, mutumin da yake gidan haya, gidan haya zai kama, ka zo ka ce wai ka masa aure, ka ba shi 100,000 ko ka ba shi 50,000.
Rayuwar yau da gobe tana nan. Na rantse da Allah, akwai wasu waɗanda ma'auratan haɗa baki suka yi, yanzu ɗan abin da za su samu za su je su kasa, kowa ya kama gabansa. Ai zancen banza ne, zancen wofi. Wannan kuɗin da aka kashe, da a ce wuta aka ware da babu laifi, amma an zo ana tawa mutane kururuwar shaidan, a ce wai an wa wai mutane, an taimaki mutane. Baka taimaki mutane ba, dan ka aurar da su ka taimake su. Yau da goben ita ce zaman auren.
Ka sani ko za a nema musu sana'a wadda za su
Babu wata sana'a da za a nema musu, duk flashin ne, zancen banza ne irin wanda yake fitowa daga bakin waɗanda suka gajiya. Amma ina tabbatar maka, da a ce wannan kuɗin na gadojin nan tuntuni akan ruwa aka yi su, da tuna aikin ya gama. Amma yanzu na suna cewa sun kira kamfanin China da sauransu, za su ko China suka ɗauko.
Ka fa san China da harkar fasaha a duniya ba.
Wannan na fi kowa sani, amma ka sani duk dodorudo ne, flashin ne an wa mutane dan a yi kamfen da shi. Kuma mutane na jihar Kano, kar ku yarda da kamfen ɗin za a ba ku ruwan sha dan an kawo kamfanonin China, ƙarya ne. Duk wannan ayyukan da ake yi nan da nan, ko da kyau ko babu kyau, zancen banza ne, kamfen ake muku. Wannan filayen da aka ce za a ba su wajen guda dubu nawa, duk zancen banza ne.
Fili 15,000 fa gwamnati.
Fili 15,000, duk waɗanda ake ba da su suka zo ba 'yan tsohuwar jam'iyyar APC ba ne, zancen banza ne.
Har yanzu ba ba dan tsohuwar jami'ar APC.
To ka gaya mini ɗan tsohuwar jam'iyyar APC da aka bashi.
A wataƙila ko dai dan ba ba komanda ba kila.
Wallahi tallahi, wannan gwamnatin ba ta da abin da za ta bani ta burge ni a ciki. Ina so in gaya maka, mutum ne ni da na dogara da kaina, na dogara da sana'a, na dogara, ni ba dan zaman banza bane irin sauran waɗanda suke juyawa. Ba yanda za a yi gwamnatin jihar Kano ta fito ko kuma wani izo ice zan taimaka wa gwamnatin jihar Kano don ta huce. A falle ɗaya ne, da yadda Allah falle ɗaya ne, sai mun kada jama'iyyar APC a jihar Kano. Na faɗa, na sake faɗa, gwamnatin APC a Kano sai mun kada ita tare da mu da talakawa da ƙuri'a. Rijistar nan tana nan, talakawa kuma sun yarda cewa kwamanda kai ɗanmu ne, muna kana nemo wa 'ya'yanmu aikin yi, kana ba su kuɗi ka biya musu scholarship, kana ba su kuɗi su je makaranta, kana ba su kuɗi su je su nemi aikin yi. Suka ce muna tare da kai. Duk Kano babu wannan, na yi alfahari, na sake alfahari, ba mutumin da yake taimaka 'ya'yan talaka bai da ofis iri na, duk jihar Kano babu. Ina gaya maka gaskiya, shi yasa nake yin siyasar ai saboda su. In dan kaina ne, Allah ya rufa mana asiri, amma 'ya'yan talakawa ba ai da ɗa da dukiya babu wannan isan wanda yake morar da Allah subhanahu wata'ala. Yanzu dukiya ai ni nake nemowa, amma mutanen da suke morar dukiyar, wallahi tallahi ban san iyakarsu ba. Zuwa nake in ta shige da fita a Abuja in nemo wa 'ya'yan mutane aikin yi. Kuma billahi azimu ba ni da duk ɗan wata jama'iyya, kowanne ya kawo wallahi zuwa nake bibiya in kaskantar da kaina sai na samo wa 'ya'yan talakawa aiki. To 'ya'yan talakawan da iyayensu suna nan tare da kwamanda, kuma zan ba su umarni duk mutumin da za mu haɗa kai da shi a kada gwamnatin APC a Kano sai mun yi. Jama'iyyar da ba ta da alkawari, ba wani mutum cikakke mai kima mai mutunci da yake jin tausayin talaka a cikin jama'iyyar APC, wallahi zan lissafa maka 'yan tsiraru ne.